Su Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya, jama'a suna yabawa duk da sun.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Sirrinsu Media. Sirrinsu Media tasha ce da take kawo muku abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. A yau Sirrinsu Media ta ɗauko wani batu da ake ta cece kuce da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wato kam ainihin batun rufe boda. A yau za mu tattauna ko kuma za mu ji ra'ayoyin jama'a akan rufe wannan boda da ta yi. Idan dai ba ku manta ba, kwanakin baya da suka shige gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin cewa a rufe boda gaba ɗaya, inda kuma a wannan lokaci bayan cece kuce da jama'a suka diga, musamman ma 'yan kasuwa, suka ba da shawarar cewa shin ya kamata a ce an buɗe bodan nan? Sai dai gwamnati ta karɓi ra'ayinsu, inda ta ce za ta buɗe bodan nan, amma fa sai ta saka wasu dokoki da ya kamata a ce gwamnatoci, wata kam ainihin makotan ƙasashenmu, sun bi don ganin cewa an cimma wani yarjejeniya inda kowa zai amfana da kuma tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya. Sunana Muhammad Lawal Rano, tare da ni kuma akwai abokiyar aiki.
Maimuna Amina Abbas.
To gaskiya dalilin rufe boda, gaskiya 'yan kasuwa sun shiga wani hali gaskiya, saboda mafi akasari ga kaya sun yi tsada sakamakon mutane da yawa sun je sun siyo kaya an tare a bakin boda. Duk da dai gwamnati mun ji tana cewa nan da zuwa ƙarshen shekara za ta iya budewa idan an cimma wata yarjejeniya da ta sa wa makotan ƙasashe kamar su Nijar, su Benin, su Ghana da sauran dai ƙasashen nan dai. To gaskiya dai sakamakon haka, gaskiya mu 'yan kasuwa gaskiya muna shan wahala sosai da sosai.
Kana nufin cewa ba ciniki a cikin kasuwa ko kuma bodar ce dai da aka rufe kaya ba sa shigowa?
Gaskiya na farko dai babu ciniki a kasuwa, saboda sakamakon akwai makota suna shigowa su zo su sai kayan mu, kuma mu ma sannan tunda kayan ba shigo da shi ake ba sosai, tunda an ce sai ta seaport ɗin nan. Saboda haka gaskiya kaya da yawa akwai wanda sun yi oda wajen wata 3 kaya suna Lagos, har yau ba su karaso Kano ba.
A gaskiya ne abin da zan ce akan rufe boda da aka yi ta Najeriya, gaskiya hakikanin gaskiya ya kamata a ci gaba da rufe boda, sakamakon idan aka ya zamto an buɗe boda ana shigo mana da kayayyaki, to gaskiya mu ba za mu kasance mu mun tashi mun zama muna aiwatar da abubuwan mu yadda ya kamata ba. Gaskiya abin da dai ni na fi gani akan rufe bodan nan, gaskiya inda ma wani gurin ma gaskiya inda ma ake shigowa da kaya ta illegal, gaskiya ya kamata a rufe gurin, sakamakon kawai ya zama mu muna producing ɗin kaya a nan Najeriya. Shine abin da nake ganin gaskiya abin da ya kamata.
Kana goyon baya kenan a rufe borders?
Gaskiya ni ina goyon baya 100% a rufe boda, don a yanzu haka kin ga manyan 'yan kasuwanmu na nan Kwari kamar su Mudansir and Brothers ya yi maganar cewar zai buɗe gurare na zai buɗe kamfani na yin atamfofi. To kin ga wannan abin ci gaba ne. Kin ga da manyan 'yan kasuwanmu tunaninsu bai kawo wannan ba, amma sakamakon wannan rufe bodar da aka yi, kin ga tunaninsu ya fara kawowa. Kuma ya yi maganar cewar akwai ire-irensa wanda sun kai mutum 100 wanda suke da damar da za su iya buɗe kamfani a nan Najeriya ko a nan jihar Kano.